Zan yi launching na wannan littafi guda uku a naira 250,000.
Yanzu mun ɗau aniya, PDP za mu aza. Kun ji saƙon Bambi, 'yar tafiya babu tsayawa. Gaisuwa gun Comrade Gaji Gwagwarzon tafiya. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
In ji Bambi ita za ku zaɓi Ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ye, in ji Bambi za ku zaɓi Ƙaura.
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba. Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ni tambaya zan muku, za ku zaɓi Ƙaura?
E, za mu ƙara zaɓar sa, Bala na A'i ba mugu ne ba.
Bismillah.
Farko zan yi amfani da wannan dama mu nuna jin daɗinmu da shi wannan bawan Allah da ya zauna ya yi nazari don ya ga wani gudunmawa zai bayar don ganin ci gaban ilimi ba kawai a jihar Bauchi ba, amma Najeriya baki ɗaya. Lallai kamar yadda guest speaker and geographer ya yi ta mana bayani alheri da wannan littafi ya ƙunsa, tabbas abun farin ciki ne a ce mutumin da ya zauna ya wannan tunani ya fito from wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka ya zama dole, ya zama wajibi a kan mu ba da dukkan gudunmawa masa da kuma duk waɗansu wanda suke da irin wannan tunani wanda ya kamata za su kawo don ci gaban jihar nan ko kuma wannan ƙasa baki ɗaya. Duka wannan taro ba an haɗa shi ba ne don a gabatar da speeches, an yi ne musamman don a ƙaddamar da wannan littafi mai suna Major Method of Teaching Vocational and Technical Education. Ni zan yi launching na wannan littafi guda uku a naira 250,000. Kamin 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka zo daga wajaje daban-daban yayin da aka kammala wannan taro, muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ba.
Bauchi alhamdulillahi ba batun canji.
Ni tambaya zan muku, za ku zaɓi Ƙaura?
E, za mu ƙara